So muna da na farko akwai Thriving Minds. Shi Thriving Minds Personal Development Club ne. Club ne na mutane da suke ƙoƙarin bunƙasa rayuwarsu, suke son zama mutanen kirki, suke son su gyara tunaninsu. Kuma Thrive Fit motsa jiki na kamar yanzu a ce ana exercise, sannan ana koya muku yadda za ku ci balance diet, ku prioritizing kanku, ku yi bacci a kan lokaci, amfanin shi, sannan kuma da maybe sa su shan ruwa, amfanin su. Kuma a duka cikin club ɗin nan, kamar yanzu Thrive Fit, za mu kira professional dietitians, fitness professionals da za su zo su yi muku bayanin abubuwan da ya kamata ku ringa yi saboda ku samu ingantaccen rayuwa. Sai kuma shi Thriving Minds, shi ma za mu kira professionals da za su zo, za mu yi magana akan su public speaking, za a yi magana akan su self esteem, self confidence, so many topics ma insha Allahu. Sannan akwai club activities da yake yi ƙarshen wata. Za ka iya joining from anywhere inda kake a duniya, saboda most of the activities ga zam duka online ne. A clubs ne da mun ƙudiri niyyar in Allah da a shekarar nan za mu karin duk wanda ida is willing, duk wanda yake da niyyar gyara rayuwar shi, to a shekarar nan dai zai iya joining wannan club din. In dai kuna son ku bunƙasa rayuwanku, kuna son ku zama mutanen kirki, kuna son ku yi aiki tukuru akan ku wurin ganin cewa kun yi rayuwa mai amfani ingantacciya, to ku yi joining one of these clubs. Za mu rufe registration a 30th of April, sannan kuma za mu fara officially, za a fara club on the 1st of May in Allah ya yarda. Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.